Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. Insha Allah ga wani sirri nan na juyo da hankalin mutum. Alal misali, kana neman aure sai ya dawo ku biyu kuna takara, ko ku biyu kuke neman yarinyar ko dai fiye da biyu haka, kuma hankalin yarinyar baya kanka, kana son hankalinta ya juyo zuwa gare ka, ko kuma mai gidanka ne an hankalinsa ya juye bai kanka, bai damu da kai ba, to kana son ka juyo da hankalinsa zuwa kanka ya dawo ya damu da kai, al'amuranka da komai da komai. An fahimta? Ko kuma wani ne ya tafi ya bar gari, ana son a juyo da hankalinsa akan ya dawo gida. To ire-iren haka duk dai abun da ya shafi nau'in dan a juyo da hankalin mutum zuwa ya so abu ya dawo gida ne, ya so mutum ne ko ya ne ne duka. To wannan sirrin zaka iya yi wa kanka kuma zaka iya bayarwa wani ya yi maka. Sannan baya ga haka kuma a matsayinka na almajiri zaka iya idan wani ya zo ka yi masa. An fahimta ai? Yawwa. Yadda ake sirrin shine ana samun wuƙa. Wuƙa ake samu, ba wajibi ne sai wacce na sa a hoton nan ba, a'a kawai na sa wannan na hoto da kuke gani na sa ne a babin misali, an gane? Yawwa. Ana samun wuƙa, amma in son samu ne a samu wuƙa mai kaifi biyu. In aka samu sai a rubuta innahu ala raji'ihi laqadir. An fahimta? Innahu ala raji'ihi laqadir. Dukansu wajen haƙarami guda biyun duka za a buɗe su su ɗan yi girma, sai a sa sunan mutumin da ake son a juyo da hankalin nasan ko ta juyo. Alal misali, in kai za ka yi wa kanka, to za ka sa sunan wanda kake son ka juyo da hankalinsa ne a cikin wannan haƙuri ɗin. An fahimta? Cikin wannan hakurin a nan za ka sa. Idan kuma misali in kuma wani za ka yi wa, an fahimta? In kuma kai ne za ka yi wa wani, ba wai kai kanka za ka yi wa ba kenan. To nan kuma in aka buɗe su, sunan wanda ya baka aikin za ka sa a sama, sannan sunan wanda ake son a juyo da hankalin nasan a ƙasa. An gane? To ga wanda bai gane ba, hayin ƙara yin misali don dai a gane. Alal misali yanzu ni zan yi wa kaina don in juyo da hankalin wani, to kawai iya sunan wanda zan juyo da hankalin, iya sunansa kaɗai zan sa. Amma idan kai ne kuma ka bani na juyo ma da hankalin budurwarka misali, to zan sa sunanka a sama, sunan ita budurwar taka a ƙasa. To ina fatan an gane. To idan aka yi haka, in ka rubuta sai ka ɗaure wuƙan a tsakiyan ɗaki inda kake yin aiki, ɗakin da kake yin aikinka na almajiranci. Za ka nemi igiya ka sa jikin wuƙan sai ka ɗaure a can sama. In ma silim ne za ka iya buga ƙusa sai ka ɗan ɗaure igiyan, sai da wuƙan tana reto a cikin ɗakin kenan, da wuƙan tana reto. To sai ka samo ƙasa mai kyau sai ka baza ƙasar, sai ka rubuta shi sunan wannan da kake son ka juyo da hankalin nasa. Sai ka rubuta, za ka yi rubuta ko da Hausan boko ne ma, ka rubuta da Hausan boko. In ka rubuta sai ka taka sunan ka tsaya. In ka taka sunan ka tsaya, sai ka yi wurdin in ka fuskanci gabar, sai ka yi wurdin innahu ala rij'ihi laqadir kafa 1111, ai kashe kenan. Sannan lokacin da za ka yi wannan wurdin, duk sanda ka zo kafa 33 wajen ladani na carbi kenan, za ka tsaye da wurdin sai ka faɗi abun da kake so, wato buƙatan da kake so na Allah ya juyo da shi, da haka da haka har ka kammala. To in Allah ya yarda wannan sirrin ana yin sa ne tsawon sati ɗaya, amma ga mai kaifin ijaba, to in Allah ya yarda wani idan ya yi ɗaya, biyu, uku a cikin kwanaki uku nan mutum zai samu biyan buƙatansa. Sai dai kuma ga wanda yake da matsalan ijaba kamar yadda na faɗa, kana iya yin kwana 7. In kai na kwana 7 ɗin ma ka kammala kuma buƙatar sai daga baya ta biya. Wani kuma in ya ɗauko kafin adadin kwanakin su cika, Allah zai biya masa buƙata. An fahimta? To shi wannan sirrin idan aka yi aka kammala, to ana sadaka, a zub da jini a yi sadaka. To in Allah da izinin Allah zai dawo an samu ruju'i na hankalin wadda ake son a juyo da hankali ɗin. Sai mu fatan Allah sa a dace, Allah kuma ya kawo tallafi da ɗauki albarkacin manzon tsira da iyalan gidansa tsarkaka. Sannan ƙarin bayani kamar yadda na saba na cewa ga wanda in na ba da sirri suke ɗan sauya sirrin. In na ba da sirri ni ban ce wani kar ya ba wani ba, saboda ni ma duk sirrin da kuka ga na baku Eh, ni ma Allah ne dalili na same shi, ba ƙarfina ne ko dabara ta ba. Kuma duk wanda ya ba da sirri a cikin majamu'a don mu amfana, shi ma samun sa a nan duniya ya same shi, ba shi ya ƙirƙiri abun ba ko makamantan wannan. Duk da wani yana da baiwan da zai iya zama ya cire hatimi ya samar, wannan kuma baiwa ce. In Allah ya maka kuma babu wanda ya isa ya ƙwace. To haka zalika idan aka ba da abu, to in za ka baiwa wani yayi, to kai ka ji tsoron Allah, kai ma ka ba da abun yadda aka bayar, kada ka sa son rai ko makamancin wannan. Kamar yadda wasu suke ta yi na ba da sirri, wani sai ya ɗauke shi je Facebook ko wani guri ya yi ta kamba ma kansa, shi ɗan gado ne ya gada wajen kakansa, wannan sirrin daman ya yi alkawari zai ba wa mutane kaza kaza, ya ta wasu bayanai wanda ba su aka yi ba. In kuma su aka yi ma sai ya shigo da son rai da wani abu a ciki. To wannan gaskiyar magana, wannan bai dawo muna taimakon junanmu ba, ya dawo me muna cin amanan junanmu ne. Shi kuma cin amana, inda mutum ya san illansa da matsalansa, to da mutum ba zai taɓa yinsa ba. Don duk abun da ba za ka ba da shi tsakani da Allah a amfana ba, to babu amfanin ba da shi. Ko kuma ka ba da sirri sai ka tauye wani abu daga cikin sirrin, wannan shi ma ba da shi bayi da amfani. Saboda to in an yi shi ba za a gani dace ba, kaga bayi da amfani kenan, bayi da amfani. In za ka ba da abu, kawai ka ba da shi yadda yake tsakaninka da Allah. In ka bayar alabashi wanda ya ɗauka ya jarraba, in mutum 10 suka yi, in wasu ba su samu biyan buƙata ba, wasu za su samu. Saboda shi sirri daman ya gaji haka, ba duk asirin da aka baka ka yi amfani da shi ne zai maka ba. Wani in ka yi shi ba zai ma ba, wani kuma in kai zai ma, sakamakon ka hau wanda yake dace a gare ka. Shi sa ko da yaushe nakan yawaita batu akan abun da ya shafi nau'i na bincike, na ku nemi maluma su muku bincike akan rayuwanku, ku samu dace na rayuwa. Rayuwa ta dawo abun da ta dawo, in baka da komai kai ba komai ba ne, kuma komai aka maka ba komai. To wannan magana shawara ce ita wannan, ba wai umurni ba. In kai aiki da ita fakat, in baka aiki da ita ba ma duka ba damuwa. Amma dai in baka da komai kai ba komai ba ne, kuma komai aka maka ba komai. Don wallahi in ba komai ba ne a rayuwar nan, iyalinka daga kai sai cikinka sai na matarka, ko ba ku da ɗa sai cikinka ma yafi ƙarfinka. Abinci wannan sai ya gagare ka, rigar sawa sai tafi ƙarfinka, sakamakon duk wanda ka ga dawowa ne to fa ba banza ba. Dole ya tsaya ne tsayin daka. Yana da kyau a matsayinka na almajiri ko matsayinka na ɗan kasuwa ko matsayinka na kowanne mutum, ko da ku kai ma'aikaci ne, yana da kyau a kai a kai. In son samu ne ko ni in abun in baka shawara ne, a ce duk satin duniya ya dawo amma bincike don ka san ina ka dosa ina za ka yi. Haka zalika ka dage da dafa'i da jalabi, kuma kowane mutum yana da dafa'insa da jalabinsa. Haka zalika kana da sunan Allah wanda ya dace da kai, kana da nau'in sadakan da ya dace da kai, kana da kalan kaya da ya dace da kai, kana da kana da kana da kana da Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Don ko mai maka bincike ne sai dai ma iya gwargwadon abun da zai iya, don duk yadda aka yi ga maka to sai an bar wani nau'i. Amma in aka samu kashi 70% to shikenan, ai rayuwa ta yi. To in ka san sunan Allah, ka san abubuwan da suke tattare da kai a rayuwa, to za ka ga rayuwa ta sauƙaƙa. Amma in ba haka ba, wallahi duk yadda ka kai ga samu, a kwana a tashi komai naka sai ka ga ya ƙare. Wani za ka samu ba a masa sihiri ba, babu sihiri a jikinka, matsalan kambun baka, sai ga lamuran mutum sun lalace, sai ya ta zargin cewa ko an masa sihiri, ya je ta neman maganin sihiri, yana ta ibdali sihiri, baya ganin biyan buƙata. Wani kuma ya je ta neman kambun baka kuma sihiri ne, wani kuma iska ne, gashi nan birji. To in baka san haƙiƙanin cutanka ba, baka san maganin da zaka yi don ka warke ba. Wannan shawara ce. Wanda kuma ya ga yana son a masa bincike a wajenmu, to daman ni a koda yaushe nakan faɗa muku, mu bincike na gaskiya har ga Allah, in mutum yana so dole sai ya kashe kuɗi. Shi yasa ban ce ku zo na muku ba, na ba ku shawara ne ku nema a muku. Amma a hakan kuma to wani yana da aminci da mu da yarda, wani yana so mu mu masa. In kana son mu ma akan kowane irin nau'i na rayuwa, kaga zaka iya ba da kuɗinka dan ama bincike, shikenan sai ka mana magana ta WhatsApp, ka ce kai ne wane mai suna wane, kawai ka faɗi ma uzurinka kai tsaye, kar ma ka tsaya kana ta wasu sallama da wasu abubuwan da ba shi ba ne. In kai sallama ka ce kai ne wane, kawai kana son amma bincike kan matsala kaza da kaza da kaza, kai audio madaidaici, sai mu ma bayani yadda muke binciken mu. In kaga zaka iya ba da kuɗin ka shikenan, in ba zaka iya ba dama ba mu ce ka zo ba. An fahimta? Shawara ne muka bayar, ku nema a wani guri. Don haɗuwan social media, majority mutane in kun yi alaƙa na kuɗi, to a nan ne za ka gane in malami ne shi, in almajiri ne, nan ne za ka gane shi na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba. Don ba a fassara mutum da iya magana, sai an haɗa shi da aiki.
Don wani a baki in ya maka magana, yanda ka san in ka ji shi ka ji bawan Allah mutlaqan, amma in alaƙa ta kuɗi ta shiga tsakaninku, to nan kuma za ka ga wani yaudara da ha'inci da sauransu, wani hesu biyo baya. An gane? Shi yasa muke cewa to ku nema a garuruwanku. In kuma mutum yana da yarda da aminci, za ka iya magana, kuma duk wani matsala naka na rayuwa, ɗan abun da Allah ya sanar da mu a cikin ilimi na bincike, za mu maka bayanin abun da ke tattare da kai da kuma wani hanyoyi ya kamata a bi don a magance duk wata matsala da take damunka. Sannan idan muka maka abun da ya dace, to sai mu yi fatan Allah ya kawo ƙarshen matsalolinka da damuwoyinka, saboda duk abun da muka ma Allah dai shine mai biyan buƙata, ba dabaran mu ba ko wayon mu, babu daga gare mu. Mu ma kullum a gurin Allah muke roƙon buƙatunmu da buƙatun wanda suka zo neman addu'a gurinmu. Saboda haka in ka yi aminci da haka, kana iya mana magana ta lambar wayarmu na WhatsApp 09031614201. Wannan ita ce lamba na kira ko WhatsApp, amma in son samu ne a yi magana ta WhatsApp ɗin, sai kai audiyon ka madaidaici. To insha Allah, Allah ce maka, Allah samu dace. Kar na cika mu da dogon surutu, wani sirri ma yana nan tafi insha Allah rabbi, da izinin Allah. Shi akan buɗi ne na halin da ake ciki na rayuwa, da yake al'amuran sun da abun da suka dawo sai addu'a. Don duk wanda baya addu'a zai shiga tasku na rayuwa. Addu'a ita ce gatan ita, hadisin manzo Allah ne ko, addu'a silahul mumin, addu'a ita ce takobin mumini. To kaga in a filin yaƙi ake, takobin ka ya faɗi, ko daman ka zo filin yaƙi baka da takobi, ba he na faɗa ma ba, kai kanka ka san amsa. To yana da kyau ka riƙe takobinka da kyau, ka san wani takobi ne ya kamata ka riƙe. Maƙiyi na gida da na waje, mutum ko aljan, baƙo ko ɗan gari, musulmi ko arne, kowane iri ne, da ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfin sharrin da zai maka. Duk wani alkhairi na duniya da na lahira, ka yi fatan Allah ya sada ka da shi ta dalilin addu'a. To wannan duka in ka san addu'o'in da suka dace da kai, to shikenan ka ci ribar rayuwa. In ko baka sani ba, to shikenan kai ta ɗirkaniya, kana ganin wanda ya ne, duk wanda ya hau hanyar ta dace da shi, za ka ga in yayi addu'a nan take cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya biya masa buƙata. Kai kuma ka kwana sallah kana wurdi, ka ga shiru kamar Allah ya manta da kai. To Allah ya sauka, Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.